Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar cewa za a sako ragowar ɗaliban makarantar St. Mary ta jihar Neja da 'yan bindiga suka sace. Shugaban Ghana Mahama ya karɓi rahoton kwamitin fasalta kundin tsarin mulki da aka gabatar masa. Wani rahoton bincike ya ce akwai yiwuwar yarjejeniyar mallaka ko sarrafa makamin nukiliya ta fuskanci koma baya cikin shekarar 2026. To yanzu ga labaran yadda suke. Karin farko a hukumance gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan bindiga da ke kai hare-hare da sata da kuma garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya sanar da ɗaukar matakin Abuja, yayin ganawa da manema labarai kan halin da ƙasar ke ciki yayin da muke bankwana da wannan shekarar ta 2025. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Da ba a kira kowa duka 'yan ta'adda ba, abinda mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nufi shine duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci, ko dan adam ne mutum shi kadai ko ƙungiya ce, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba. Duk wanda aka gani wanda nufinsa shine ya tada zaune tsaye, ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko ka makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama ɗan ta'adda. In kuma ƙungiya ce, ƙungiyar na ta 'yan ta'adda ce, gwamnati kuma za ta kalle su a matsayin wa'annan 'yan ta'adda, kuma doka mai tsanani zai hau kansu. Ba za mu ƙara yadda mu ci gaba da samun irin wannan ƙalubale a yayin da ake ƙoƙarin gina ƙasa, ake gina tattalin arzikin ƙasa, wasu tsirarrun mutane su ci gaba da tada zaune tsaye suna hana mutane zaman lafiya.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris. To gwamnatin Najeriya ta sanar a jiya Litinin cewa an kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakaninta da Amurka ta fuskar diplomasiya, wanda ya kai ga shugaba Trump yin barazanar ɗaukar matakin soji kan ƙasar bisa zargin ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla. Yayin taron manema labarai a Abuja, ministan yaɗa labaran ƙasar ya sanar da haka. Ya ce an warware galibin saɓani bayan ɓangarorin biyu sun shiga doguwar tattaunawa a yanayi na mutunta juna, abin da ya baiwa ƙasashen biyu ƙarfafa kyakkyawar hulɗar da ke tsakaninsu. To gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa sauran ɗaliban da aka sace a makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja sun shiga hannunta baya da aka 'yantar da su, kuma ana iya sada su da iyayensu kowane lokaci daga yanzu. Matthew Agama, mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban da aka sallama ne, ya bayyana farin ciki sa kafin daga bisani ya yi gana an ceto ilahirin sauran waɗanda ake tsare da su.
Ina ɗaya daga cikin iyaye wanda 'ya'yansu 99 nan suka dawo. Na yi farin ciki akan haka din. Farin cikin nan nawa bai cika ba, sabili da akwai 'ya'yan 'yan uwannina, abokaina har wa yau suna nan a daji. Abin da muka sani ba za mu iya bari ba shine gode ma Allah. Musamman lokacin bikin Kirsimeti za mu taru mu yi addu'o'i, mu gode ma Allah, mu yi addu'o'i ga kasanmu. Sa'alin nan babban roko ko kira ga shi gwamna na Niger State a taimaka sabili da 'ya'yan nan da suka rage a can daji domin a kuɓutar da su su dawo a gun iyaye.
Matthew Agama, guda daga cikin ɗaliban da aka sace a makarantar Papiri ta St. Mary. To mahara ɗauke da makamai sun yi garkuwa da aƙalla mutum 28 da ke kan hanyar su ta zuwa ƙauyen Zak na ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato domin halartar bikin Maulidi. Da yammacin ranar Lahadi 'yan bindigar suka tare motar inda suke awon gaba da dukkan fasinjojin da ke ciki tare da barin motar a inda take. Wani mai magana da sunan matasan yankin ya shaida wa 'yan jarida cewa mutanen da aka sace sun hada da mata da maza sai kuma yara ƙanana. Shugabannin ƙasashen yankin Sahel a mambobin ƙungiyar IS, wato Mali, Burkina Faso da Nijar, sun fara gudanar da taron su jiya Litinin a birnin Bamako domin tattaunawa a game da manyan manufofin ƙungiyar da kuma irin ƙalubalen da yankin ke fuskanta.